Wani abin mamaki ya faru a jana'izar marigayi jagoran addinin Iran, Ayatollah Ali Khamenei. Duk da dubban mutane da 'yan uwansa sun halarta, mutumin da ya gaje shi a mulki, Mujtaba Khamenei, bai bayyana ba. Shin ko ina yake? Shin raunukan da ya samu ne suka hana shi fitowa, ko kuwa akwai wani babban sirrin da ake ɓoyewa? Ku kasance tare da ni domin jin cikakken bayani.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا فردا صمدا حيا قيوما دائما أبدا، لم يتخذ صاحبة ولا
Mujtaba Khamenei ɗan marigayin jagoran addinin Iran ne, Ayatollah Ali Khamenei, kuma magajinsa. Bai kasance cikin 'yan uwa da dubban masu makoki da suka halarta a ranar ta biyu a jana'izar mahaifinsa a ranar Lahadi ba. Mujtaba Khamenei dai bai sake bayyana a bainar jama'a ba tun bayan da ya samu raunuka a harin da ya sanadiyar mutuwar mahaifinsa. 'Ya'ya maza uku na marigayin jagoran addinin Iran, Ayatollah Ali Khamenei, sun yi sallar jana'iza a gefen akwatin gawarsa da kuma wasu mutum huɗu daga cikin iyalansa a ranar Lahadi. Sai dai Mujtaba Khamenei, ɗan da ya gaje shi a matsayin jagoran addinin Iran, bai bayyana wajen jana'izar ba. Gidan talabijin na gwamnatin Iran ya nuna cewa Mustapha Maisan da kuma Mas'ud Khamenei sun tsaya suna addu'a a bayan akwatin gawarwakin da suke jiraye da su a filin harabar Imam Khomeini Grand Mosalla da ke Tehran. Ayatollah Ali Khamenei dai wasu daga cikin iyalansa sun mutu ne a wani harin sama da aka kai lokacin da Amurka da Isra'ila suka fara yaƙi da Iran a ranar 28 ga watan Fabrairu.
والمرسلين والشهداء والصديقين وحسن أولئك رفيقا. الله أكبر.
Yaƙin, wanda ya ɗauki makonni kafin a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta mai rauni, ya haddasa hasarar rayuka da lalacewar dukiyoyi a faɗin yankin, yayin da gwamnatin Iran mai tsarin addini wadda wato Islamic Revolution Squad wato IRGC ke marawa baya ta ci gaba da riƙe madafun iko. Gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta shirya jana'izar mako guda domin nuna haɗin kan jama'a da goyon bayan su ga gwamnatin da juye-juyen halin musulunci. Shirin ya haɗa da kai wato gawar Ayatollah Ali Khamenei zuwa wuraren ibada masu tsarki na mabiya Shi'a da ke ƙasar Iran. Bayan gawarsa ta ƙarshe yini guda a cikin babban zauren na jami'an gwamnati, baki ɗaya ƙasashen waje suka riƙa yi mata wato bankwana. A ranar Asabar aka fito da ita a cikin akwati zuwa wajen gilashi. A ranar Lahadi ne dubban masu makoki da suka hada da sojoji, ɗaliban makarantun addini da sauran jama'a cike harabar Grand Mosalla domin yi wa Ali Khamenei da iyalansa bankwana. Da dama daga cikinsu suna daga tutocin da ke ɗauke da saƙonnin ɗaukar fansa kan Amurka da Isra'ila, yayin da wasu kuma suka haɗa baki wajen karanta addu'o'in jana'iza a harabar da aka sanya wa suna tsohon jagoran addinin Iran Ayatollah Ruhollah Khomeini, wanda Khamenei ya gaje shi a shekarar 1989. Har zuwa yanzu ba a ga Mujtaba ba. Har yanzu babu wani hoto ko bayyanar Mujtaba Khamenei a bainar jama'a tun bayan harin wanda ya faru a 28 ga watan Fabrairu da ya kashe mahaifinsa da wasu daga cikin iyalansu. Majiyoyi da ke kusa da iyalan sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa Mustapha ya samu mummunan rauni a fuska, sannan ya gaji mummunan raunuka a kafa ɗaya ko kuma dukkan kafafunsa. Wata mata ta halarci jana'izar ta bayyana takaicinta saboda rashin ganin sabon jagoran addinin Iran. Matar ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Tasnim cewa har zuwa lokacin da aka fara sallar jana'iza ina faɗawa waɗanda ke kusa da ni cewa ina fatan ganin Mustapha Khamenei zai zo da kansa. Wannan shine babban burinmu. Yarjejeniyar tsagaita wuta bayan yaƙi. A halin yanzu, yarjejeniyar tsagaita wuta ta dakatar da yankin da ya ɗauki watanni 4 tsakanin Iran da kewayenta da Amurka. Gwamnatin Iran ta ce yarjejeniyar da aka cimma da Washington za ta kawo gagarumin fa'idar tattalin arziki ga ƙasar, kuma ta bayyana hakan ne a matsayin wata nasara akan babbar ƙasa mai ƙarfi. A lokacin yaƙin, sama da kusan mutane 3,000 ne suka mutu, ciki har da manyan jami'an gwamnati da manyan kwamandojin Iran. An lalata sansanonin soja da manyan ayyukan more rayuwa, lamarin da ya jawo hasarar Gwamnatin Iran ta ce yarjejeniyar da aka cimma a Washington za ta kawo gagarumin fa'idar tattalin arziki ga ƙasar, kuma ta bayyana haka ne a matsayin wata nasara wadda aka tabbatar da ƙasa mai ƙarfi. A lokacin yaƙin, sama da kusan mutane 3,000 ne suka mutu, ciki har da manyan jami'an gwamnati da manyan kwamandojin sojojin Iran. An lalata sansanonin soja da manyan ayyukan more rayuwa, lamarin da ya jawo hasarar biliyoyin daloli. Sai dai Iran ta ce ta samu nasarar kai hare-haren kan sansanonin sojin Amurka da ke yankin. Ta jefa ƙasashen Larabawa a tekun Fasha da ke karɓar bakuncin waɗannan sansanoni ciki har da matsin lamba. Sannan ta tabbatar da ikonta na mashigar, wato Strait of Hormuz, abinda ya haifar da tashin farashin makamashi a kasuwannin duniya. A wannan lokacin, shugaban ƙasa Donald Trump ya ce wannan ne yasa aka ƙara ƙaimi wajen neman a kawo ƙarshen yaƙin. Yarjejeniyar wucin gadi da aka cimma a watan da ya gabata ta haɗa da sakin biliyoyin dalolin kadarorin Iran da aka dakatar da su a ƙasashen waje, tare da sassauta wasu takunkumin tattalin arziki da suka yi wa tattalin arzikin ƙasar mummunar illa. Dubban Iraniyawa sun cika a Tehran. Dubban Iranawa, wasu sun koka yayin da wasu ke dukan ƙirjinsu cikin jimami, sun mamaye harabar Grand Musalla, ciki har da cikin dare.
وحسن أولئك رفيقا. الله أكبر.
الله أكبر.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك قاضي الحاجات، إنك غافر الخطيئات ومبدل السيئات حسنات، إنك على كل شيء قدير. الله أكبر.
الله أكبر.
اللهم
Hukumar jirgin ƙasa ƙarƙashin ƙasa ta Tehran ta ce an yi tafiye-tafiye kusan miliyan 7 daga daren Asabar zuwa safiyar Lahadi, yayin da jami'ai ke tuturawa zuwa tsakiyar birnin bayan babban jerin gwanon jami'ar da za a gudanar bayan babban jerin gwanon jana'izar da za a gudanar a tsakiyar Tehran ranar Litinin. Za a kai gawar zuwa birnin Qum, cibiyar manyan malamai na Shi'a a Iran, domin ci gaba da jana'izar ranar Talata. Daga nan ne za ta fi gawar zuwa ƙasar Iraki domin gudanar da bukukuwan jana'iza a birnin Najaf, wato a Karbala, a ranar Laraba. A ranar Alhamis kuma za a dawo da gawar Iran domin wani sabon jerin gwano na birnin Mashhad, inda za a binne ta kusa da kabarin ɗaya daga cikin manyan limaman Shi'a na tarihi. Hukumomi sun ce suna shirin tattala biliyoyin mutane domin halartar jerin gwanon jana'izar a kwanaki masu zuwa, tare da samar da motocin sufuri, abinci, wuraren kwana ga mahalarta.